بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun tsaya ƙarshen aya ta 193. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Allah na magana game da waɗanda ake kira koma bayan Allah da gajiyawarsu, rashin iya taɓuka ma kansu komai balle su taɓuka ma wani. Dukkan wadda za a kiraye shi cikin hakkin Allah koma bayan Allah, wallahi ba zai iya taɓuka komai ba. Ba zai iya taɓuka komai ba. Don a baya Allah ya ce ayyushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ya ce kwa yi tarayya, sa yi tarayya da waɗanda ba sa iya halittan komai sai dai su a halicce su. Allah ya ce wala yastati'una lahum nasran, kuma ba za su iya ba su kowace irin taimako da gudumawa ba, wala anfusahum yansurun. Allah ce kansu ma ba da su iya taimakawa su. Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Allah ya ce idan kun kiraye su zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba da su iya bin ku. Kamar ka je ka samu gunki ne kai ta kiransa, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Allah ce ba zai ji ba zai iya bi ba. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samitun. Allah ce dai ku kiraye su ko ku shiru duka ɗaya. Duk wanda za a kiraya kuma bayan Allah, wallahi da kiransa da rashin kiransa duka ɗaya. Da kiransa da rashin kiransa duka ɗaya. Da gunki da wani rayayye duka wajen kiransu wallahi abu ɗaya. Yadda gunki ba zai iya tabuka maka komai ba, haka wani salihi ba zai iya tabuka maka komai ba, haka wani waliyi ba zai iya tabuka maka komai ba. Ba wadda za ka kiraya wallahi a hurumin Allah ya iya amsa kira.
Allah ba zai iya ba. Wato yadda misalin yake ba, idan an ce wannan aikin Allah ne, to da gunki da mutum da aljani da mala'ika duka ɗaya suke, ba abin da da su iya. Yadda gunkin ba zai iya ba, wallahi haka mala'ika ba zai iya ba. Shi yasa waɗansu bautan mala'iku suka yi, mala'iku suke kira, waɗansu bautan salihai suka yi, waɗansu bautan annabawa suka yi, waɗansu gumaka suka bautawa. Allah in ya zo sai ya yi kuɗin goro ya ce ba abin da da su iya yi, saboda aikin da aka nemi su yin ba wadda zai iya shi. Yarima, kamar jirgin sama ne, a ce tun da mutum yake bai taɓa shiga jirgin sama ba, wata ilma bai gama, bai taɓa ganin jirgin sama ba. To kaga idan ka zo wajen yaya za a tuka jirgin sama, in ka ce da shi da ragonsa duka ba da su iya ba, ai maganar daidai ne. Yadda ragonsa ba zai iya tuka jirgin sama ba, shi ma ba zai iya ba. To wallahi duk abin da aikin Allah ne, yadda kaga gunki ba zai iya ba, wallahi ba wani rikakke da ya isa iya. Ba annabi, ba manzo, ba mala'ika, ba wani salihi, wallahi ba wadda ya isa ya shiga wannan a wannan ɓangaren, wallahi ba wadda ya isa. Ba wadda ya isa. Aikin shi ne kadai mai iya yinsa. Aikin shi ne kadai mai iya yinsa. Ba wadda ya isa ya shiga wannan abun wajen kuma ya iya taɓuka wani abu, wallahi ba zai iya ba. To shi yasa idan yan bidiya suka zo irin fassarar su, in an zo maganan abun da kuke kira koma bayan Allah, sai a dinga cewa gumaka da dodanni. A ko shehunai ne ba za su iya ba. Ko shehunai ne ba za su iya ba. Ko mala'iku ne ba za su iya ba. Ba wadda zai iya. Duk wani wadda ba Allah ba, sunan bawa yake amsa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan.
السماوات والأرض إلا آتي الرحمن
To kuɗin goro na kowa bawan Allah. Manzon Allah bawan Allah ne, Annabi Ibrahim bawan Allah ne, Annabi Nuhu bawan Allah ne, kai ma bawan Allah ne. To a tsakaninmu sai aka ɗaga darajar wasu akan wasu, amma dukanmu me sunanmu? Bayin Allah. To tunda bawa ne, kowaye ya isa yi aikin Allah? Da zai iya aikin Allah. Shi yasa zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qul la amliku li nafsi darran naf'an wala darra."
أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Sai ya ce ka gaya musu ba zan iya mallaka wa kaina wata cutarwa ko wani amfanarwa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda kamar a ce makaranta ce, sai aka ce to wannan shine head boy a makarantar. Kaga ai darajarsa ta ɗaga, ta ɗara darajar sauran ɗaliban makaranta. Wannan monita ne a ajinsu, kaga shi ma ai ajinsa ya ɗaga, ya ɗara darajar sauran 'yan aji. Monita zai iya rubuta sunan mai surutu ya bayar, amma kai baka isa ka rubuta ka bayar ba. Kuma maganarsa za ta fi kima a makarantar. Maganan shugaban ɗalibai zai fi kima akan maganan ɗalibi da yake zaune a kulo. Jama'a mun fahimta? To amma dukkan su ne, akwai wani ɗalibi a ciki da ya kai ya isa ya kori wani a makaranta? To Allah shi kaɗai ne a wajen. Dukkan mu bayi ne. An fifita darajar manzanni akan na annabawa, na annabawa akan salihai, akan kaza, waɗannan akan waɗannan, waɗannan akan waɗannan. To amma duka tawagar ba mai iya shiga cikin aikin Allah. Jama'a mun fahimta? To shi yasa Allah in ya zo korewa, bayi kallon wa aka kira, kowa aka kira, sai ya ce ba zai iya ba. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi farkon aya ta 194. To sai Allah ya ce, Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
الذين تدعون من دون الله عباد
Kaji ko? Ibadun amsalukum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Na'am.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟
Qul ud'u shuraka'akum.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Kaji maganar da ya ce koma bayan Allah, koma bayan Allah, ba a ce sunan wane ba, ba a ce sunan wane ba, duk abin da kuke kira koma bayan Allah, to maganar da shi yake. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, lallai waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku. Kaje da magana yake? Ba wani wadda wai shi Ubangijinka ne. Ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku. Kuma idan ka dubi yadda rayuwa take garawa, zaka yadda abun haka ne, zaka yadda abun haka ne. Bayi ne kamar ku. Fada'uhum, Allah ya ce ku kiraye su. Ka kira duk wanda kake so ka kira. Falyastajibu lakum, Allah ya ce kuma su amsa muku, ma'ana su biya buƙata, in kuntum sadiqin, in abin da kuke kai gaskiya ne. Idan akwai wadda za ka kira ya kashe wutar matsalarka, Allah ya ce gwada. Ka gwada. Babu. Allah shi kadai, shi kadai ya siffanta da wannan aiki. To abin da ake so ka gane kaɗaitakarsa wajen cancantarsa da a kaɗaita shi da bauta. Ka gane kaɗaitakarsa cikin rububiyarsa, halitta, renonta, gudanar da ita, tsara mata rayuwa. Ba wadda ya isa ya sa hannu a cikin wannan. Haka cikin sunayensa da sifofinsa. Idan aka ce arrazzaku, to akwai arziki kuma ana azurtawa. Akwai waɗansu arzikin kawai a ƙasa aka same su. Wani ne yake bayanin yadda ake samun fetur a ƙasa, wai idan mutane ne suka mutu suka shekara kamar miliyan kaza, in wajen yayi kaza sai ya zo ya canza kaza, sai ya canza kaza, sai ya dawo fetur. Ina ta neman baban Zara ne, da shi aka yi ta mana wannan lissafin. Da yayi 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 sai ga mu'azan sai ce kai waɗannan ustazan. Shi wannan duk sha'ani ne na Allah, duk sha'ani ne na Allah. Allah ya ce alakum arjulun yamshuna biha, shin suna da ƙafafu ne da suke tafiya da su? Waɗannan gumaka da kuka lazimce su, kuka doge wajen bautarsu, Allah ya ce alahum arjulun yamshuna biha, suna da ƙafafu ne da suke tafiya akan ƙafafun balle su je zuwa ga bukatunku? Am lahum aidin yabtishuna biha, ko kuma suna da hannaye da za su iya kamawa ko su jawo muku wani alkhairi gare ku? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, Allah ce ko suna da idan duna da suke gani da idan dunan, balle ku ce za su iya tsinkayar da ku zuwa ga wani abu da suka hango muku? Am lahum adhanun yasma'una biha, Allah ce ko suna da kunnuwa ne wadda za su ji su ankarar da ku?
Allah ce qul ud'u shuraka'akum. Allah ce to ku kirayi abokan tarayyanku. Summa kiduni, sannan ku shirya mun kaidi, duk abin da kuke so ku yi da ni, ku ya galgala ni, fala tunzirun, kar ku ragar mini. Akwai abin da ya faru? Babu. Yana ɗaya daga cikin masifar da za a jarabce ka da shi a rayuwa shine ta'asirin tsoron wani Allah yadda kake tsoron Allah. Yana daga cikin abin da Alkur'ani da sunna ya karantas, tsoro ibada ne. Akwai tsoro ta ɗabi'a, akwai tsoro da hurumi ne na Allah kaɗai ake jin wannan tsoronsa. Allah kuma na tare da kai ne yadda kake zatonsa. Idan ka allantar da wani sai ya barka da shi. In ka allantar da wani sai ya barka da shi. Duk abin da kake gani a duniya ka taka, da shi kake cin abinci, wani bai iya wannan abun ba, bai ma san sana'ar kan ba, kuma yana cin abinci. Duk abin da ka gani shi kaɗai ne zai yi halitta ya azurta. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء؟
Man yaf'alu min dhalikum min shay.
هل من خالق غير الله.
Sake aya. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay.
شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء.
Kaji man ayyace ko?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, shi zai kashe ku, thumma yuhyikum, kuma shi zai rayar da ku. Sai ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Allah ya ce cikin abokan tarayyar ku da kuka sa ma Allah, iyayen gidanku, akwai wanda zai iya wani abu a cikin waɗannan? Babu. To shine ya ce in kuma da ku iya, qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To ku kirayi abokan tarayyar ku, ku shirya mun kaidi da gadar zare iya ƙarfin ku, kar ku saurara mini. Haka Annabi Nuhu ma ya gaya musu. Watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami.
إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم
gummatan summa qadu ilayya wala tunzirun.
اقضوا إلي ولا تنظرون.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya ku mutane na, watlu alaihim naba'a Nuhin. Allah ce karanta musu labarin Annabi Nuhu. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in zamana a cikin ku ya dame ku, ba kwa so, ba kwa so, wa tadhkiri bi ayatin lahi, wa'azin da nake muku da ayoyin Allah ya matsa muku, ba kwa so. Fa ajmi'u, fa ala Allahi tawakkalt. Yace to ni dai ga Allah na dogara. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku je ku shiryo duk wata dabara da kuka san kun iya da za ku yi magani na. Wa shuraka'akum, kuma ku gayyato abokan tarayyarku wadda kuke ma Allah tarayya da su, duka ku haɗu don ku magance matsalata. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan kar ku yi wani rufa-rufa. Summa qadu ilayya, ku zo ku ga bayana, wala tunzirun, kar ku ragarme. To akwai abin da ya faru? Babu.
Yanzu in akwai wani mai tofin da zai tofi Ahlus Sunna, da bai tofe su ba tuntuni. Haka nan ya hura microphone ɗinsa, mu hura namu. Ba yadda muka iya da shi, ba yadda ya iya da mu. Wadda zai iya maganin mu da mu da shi duka Allah. Haka ne. Haka Annabi Hudu suka ce mishi, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu.
اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Min duni.
من دوني فكيدوني جميعا.
Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Duk annabawan haka suke gaya musu. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa ala Allahi akizun bi nasiyatiha.
ما من دابة في الأرض، ما من دابة.
Ma min dabbatin illa huwa akidun bi nasiyatiha.
إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Inna rabbi ala siratin mustaqim.
إن ربي على صراط مستقيم.
Suka ce ma Annabi Hudu, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Suka ce, Hudu, mu fa mun lura allolinmu ne suka dan shafe ka da tabuwa. Kai wa'azi ba dare ba rana, bayani ana so ba a so. In naqulu, suka ce ma naqulu kenan, ba abin da za mu ce, illa taraka ba'du alihatina bisu. Ababan bautanmu, allolinmu, gumakanmu ne suka dan shafe ka. Kala, sai ya ce musu, inni ushhidullah, ya ce ina shaidantar da Allah ya zama shaida, washhadu, kuma ku zama shaida, inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi. Duk waɗannan abun da kuke tarayya ma Allah da su, ba ni ba su, na yi bara'a, na kafirce musu. Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Haka ne ko? Yace kuma in akwai matakin da za ku ɗauka, ku shiryo kowane kaidi da za ku yi, ku zo ku ga bayana da shi, kar ku saurara ni. Sai ce musu, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah Ubangiji na, Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Ba wata dabba, ba wani abun da ke tafiya a bayan ƙasa, illa huwa akidun bi nasiyatiha, face Allah ke riƙe da gashin goshin wannan abu. Kowaye, sai inda Allah ya juya shi, sai inda Allah ya juya shi. Ba dama ya juya ya yi kanka in ba Allah ne ya juyo da shi. To haka ne shi Annabi Ibrahim kama ce musu, wa kaifa akafu ma asharaktum.
وكيف أخاف
Wala takafuna annakum asharaktum billah. Yace wa kaifa
تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم مؤمنين.
Annabi Ibrahim ma barazana aka mishi. To waɗannan gumaka da kake gani so sun yi fushi, kawai ka jira abin da zai biyo baya. In baka san Allah ba, ai more ka da ra'ayi yana da yawa. Ya ce musu, wa kaifa akafu ma asharaktum, ta yaya ma, ba kawai ba ni jin tsoron su ba, wai ta yaya ma zan ji tsoron waɗannan ababa da kuke tarayya ma Allah da su? Wala takafuna annakum asharaktum billahi, ku ba ku ji tsoron kuma Allah tarayya ba. Shi ba boka Allah yake tsokana, wai kai kuma kana tsoron sa, shi bai ji tsoron ya tabo Allah ba, kai kuma kana tsoron sa. Annabi Ibrahim ya ce, to yaya haka zai faru? Wadda yake bid'a bai ji tsoron saba wa manzon Allah ba, bai ji tsoron saba wa Allah ba, kai kuma kana tsoron sa? A'a.
Yana daga cikin ribar tauhidi sanin Allah. Za ka zauna lafiya zuciyarka ɗaya. Duk abin da zai faru a rayuwa, kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Shikenan. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Badar aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ce to ga can kafirai an yi gungu ku ake jira. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Shikenan. To ga can an yi gungu za a murkushe ku. Allah ya ce kan sai ya kara musu imani. To akwai abu da zai faru ne? Ba abin da zai faru wallahi sai iya abin da Allah ya hukunta zai faru. Kuma duk abin da zai faru wallahi ba wanda yake da tasirin zartas da shi wallahi sai Allah ya sa hannu akan sai ya ba da izini, sai da izini. Yadda ka ganka haka wani yake, dukan ku bayin Allah ne. Wadda ya fi wani a tsakaninku a wajen Allah, wadda ya fi tsoron Allah da bin dokokin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To ya ce wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah ma lam yunzil bihi alaikum sultana, abin da Allah bai saukar muku da dalili akai ba. Yace ya zan yi in ji tsoron su? Shi yasa zaka je Allah dinga cewa wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ce ana razana ka ne da wani abin da ba Allah. Duk wanda ya kunna wutar Allah zai kashe ta. Kuma shi ke riƙe da gashin goshin kowa sai inda ya juya ka. Yanzu wani sai ya addabe ku a jihar ku ko a cikin ƙasar ku. In Allah ya ga dama daga inda wata guguwa ta zo sai a ja shi a kai shi wani lungu sai labarin sai ya bace gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Gashin goshinsa yana hannun Allah. Haka ne. Haka ne. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Na'am.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Ka je saki maimaita. Oh, Allah akbar. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba, mataimakina, majibancina, ubangijina shine wannan da ya saukar da wannan littafi na Alqur'ani. Wa kenan? Allah. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah shine gatan masu imani. Allah ce kafirai ba su da gata. Gatansu da barbarunsu, dabara kuma zai fidda mutum ne? Inna waliyyi Allahu allazi nazzala alkitaba. Majibanci na, mataimakina, gatana shine wannan da ya sassaukar da wannan littafi na Alkur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine yake jibantan salihai. Idan kana so Allah ya zama gatanka, ka zan bawa na gari. Ka zan bawa na gari. Ka tsayu wajen kyautata imaninka, kyautata aƙidarka, kyautata ayyukanka, ka zama nagartaccen bawa. Allah sai ya zama shi ne majibancinka. Lokacin da aka tafi Tabuka, Munafukai suka yi ta maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ta yau kan ai ba za su dawo ba, da a gabayansu. Duk mai ciwo a zuciya, wannan fi qulubihim maradun din, ɗaya daga cikin damuwarsa shine addini. Yanzu wani inda za a ce mishi karatun nan an rufe, an dakatar, an hana, wallahi daɗi sai ci. To sai suka yi ta maganganu, ai ba da su dawo ba, ai ba da a yi kaza ba. Allah ya ce, kul hal tarabbasuna bina إلا إحدى الحسنيين
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Kul, ka ce musu, hal tarabbasuna bina, ai ma tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ce ba abinda za ku gani, ku yi jira, ku yi dako, ba abinda za ku gani sai ɗayan biyun alkhairan nan. Ko dai a kashe mu akan addinin mu, yace shahada ce, riba ce, ko mu yi nasara akan abokan gaba akan idonku, takaici ya kashe ku. Akwai wani abu ne bayan wannan? Illa ihdal husnayn. Yace kowane ɗaya daga cikin biyu mai kyau ne. In abun kare addinin Allah muka rasa rayuwarmu, yace riba ce, in mun yi galaba riba ce. Yace kuma ba abin da za ku gani har abada sai ɗayan biyun. Wa nahnu natarabbasu bikum, yace ku kuma mun zura muku ido, an yusibakumullahu bi azabin min indihi aw bi aidina. Yace Allah zai ɗanɗana muku azaba daga wajensa ko da hannunmu. Ba shi kenan ba? Allah ya dace da mu. To wani dako yake yi ya ga mummunan abu akan musulunci, dako yake ga mummunan abu akan musulmi, wani dako yake ga mummunan abu akan al'umma. Wallazina tad'una min dunihi, Allah yace waɗanda kuke kira koma bayansa, ba koma bayan Allah ba, amma dai kun lura duk inda yazo min dunihi, min dunillahi ne, saboda kar a batar maka da zaranka a cikin ciyawa. Wallazina tad'una min duni, wallazina tad'una min dunillahi, kawai magana ake na Allah, duk abinda ba Allah bane bai cancanta a juyar da wani nau'i na bauta zuwa gare shi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda suke kira, kuke kira koma bayansa shi Allah, la yastati'una nasrakum, Allah ce ba za su iya taimakon ku ba, wala anfusahum yansurun, Allah ce kuma su ma kansu ba za su iya taimakawa kansu. Wanda bai iya taimakawa kansa ba zai taimaka maka? Wani mai ɗan hali ne, irin waɗannan malaman rarakan, yan addu'a. Suna suke ce mishi, wannan abubuwan fa addu'a ne muke ta maka. Yawa, in baka yadda muke so ba sai mu karɓa mu duba ko a cikin ƙannenka. Ya ce, ku karɓa ku ba wa 'ya'yanku ne. An kun karɓa, me kuma na ƙanina? Kai mai addu'a ka karɓa ka ba wa ɗanka. Haka ne Allah ya sa ya karɓa ba wa ɗansa. Ƙaryar banza. Eh, wallahi malam, wahalan da ke cikin riƙon wani koma bayan Allah, inda mutane sun san alkhairin da ke cikin tauhidi, na rantse da Allah, godiyan da za su yi wa Allah daɗi akan daɗi na ‘yantar da su da ya yi daga bautan waninsa, wallahi ba alkhairin da ke cikin rayuwar irinsa. Wallahi malam, wahala a cikin wannan abu, wahala.
Ka riƙe wani koma bayan Allah wahala. In kana so ka gane haka, sai ran da ɗan bidi'a ya gane sunna, sai za ka sha labari. Allah, duk ran da ɗan bidi'a ya gane sunna, in zai baka taɗi zai gaya maka uban wahalan da suka sha. Allah.
Allahu Akbar.
Allah.
Gaskiya ne.
Ku yi noma su ƙwace. 5, 10 ya karɓa.
Na'am.
Haka ne. Ya zo yana magana ka sunkuyar da kanka, ko baka gane ba, baka isa ka yi tambaya ba.
Na'am.
Ana tambayan Annabi ko ba tambayansa? Ana tambayansa. To ran da ya fahimci sunna, ai zai ji kamar an sake shi ne daga turu. Haka ne.
Allahu Akbar.
Eh. Eh.
Ƙara mana fahimtar su.
Yarima. Na san wahalar da kashi. Allah kuwa. Ya waji ku. Haka ne. Za ka samu malami ana mai tutiya shehi wane ne. Za ka samu duk anguwan ba wanda ya taɓa karantar da ko alwala. Sai dai a mai hidima. Sai dai a mai hidima. Rana ɗaya ba zai tara mutanen anguwan su yi musu wa'azi akan haɗuwa da Allah ba. Idan ya taso duk su tashi su zube. Waɗannan masu zubewan wani za ka samu ya fi shekara 30 da shehi, amma wallahi ko ikama har yau bai iya ba.
Gaskiya ne. Wannan haka ne.
Haka ne ko ba haka ba? Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Zalunci.
Babban zalunci. Ba.
Haka ne. To ran da ka yantu daga wannan tarnaƙin, ai za ka ji wani irin rayuwa ce daban. Amin. Allah ya ce, wa in tad'uhum ila al-huda, inda za ku kiraye su zuwa ga shari'a, la yasma'u, Allah ce ba za su ji. Wa tarahum yanzuruna ilayka, Allah ce zaka gansu suna dubi zuwa gare ka. Ai gunki yana tsaye ne ƙiƙam. Inda aka mishi ƙwayan idon, ai yana tsaye ne ƙiƙam. Allah ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah ce amma ba sa gani. Ga ido kuru-kuru amma idon baya gani. To haka duk wanda idonsa ya rufe gabarin ganin gaskiya, wallahi ba shi da bambanci da idon gunki. Duk wanda jinsa ya toshe gabarin jin gaskiya, wallahi jin bayi da bambanci da jin gunki. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce, akwai lokaci? To mu je.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce khudhil afwa, ka yi riko da rangwame, afuwa, sassauci. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khudhil afwa, ka riƙi afwa. Aiki ne ka bayar a maka, ‘ya'yanka ne, matanka ne, yaran gida ne, almajirai ne, to an yi abin da aka yi, abin da ya rage ba a yi ba, ka yi haƙuri. Kar ka ce kana bukatan komai 100%. Yau an kyautata maka, gobe an kyautata maka, jibi an maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Khudhil afwa, ka riƙi rangwame, ka riƙi haƙuri, ka zan mai juriya. Anas ɗan Malik ya ce shekara 10 na yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina mai hidima, bai taɓa ce mun don me ka yi kaza ba, kuma bai taɓa ce mun don me baka yi kaza ba. Ya ce in na yi abin da na yi ya mun addu'a, in ban yi ba ya tashi ya kayansa. Ba shi kenan ba. Alaihi salatu wassalam.
Allah.
Shine fabima rahmatin minallahi linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Allah ya ce rahama ce kawai ta Allah, jin kai ne na Allah ya aiko muku wannan manzo Annabi Muhammad. Fabima rahmatin minallahi, Allah ya ce rahama ce ta Allah, linta lahum, sai ka zama kana da sassauci da tausasawa ga al'ummarka da sahabbanka. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, Allah ya ce inda kana da kaushi, alfazzu shine mai bakakin magana. Gaya mu wannan maganar da keke wawa jaki. Walau kunta fazzan, inda kana da kalmomi da mu'amala mai kaushi, galizal kalbi, mai kekashashiyar zuciya, in an mishe ce ba haƙuri, Allah ce lan faddu min haulika, da an watsi a gefen. Yace da ba su kowa, ko dabbobi ne suna buƙatar sassauci, ko dabbobi ne suna buƙatar sassauci. Haka za ka yi mu'amala da iyalanka, haka za ka yi mu'amala da jama'arka, haka za ka yi mu'amala a ofis, haka za ka yi mu'amala a kasuwa. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, Allah ya ce rahama ce kawai ta Allah sai ya zam kana tausasa ma al'ummarka. Walau kunta fazzan galizal qalbi, inda ka zam mai kaushin magana, mai kaushin mu'amala, mai bushashiyar zuciya, lam faddu min haulika, da sun watsi a jikinka. Fa'afu anhum, Allah ta ka dinga musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafaran Allah, wa shawirhum fil amri, ka dinga shawara da su cikin al'amura. Ka san wani ko ilimi ne wannan na addini, malanta da jahilci yana farawa ne daga kansa. Daga kansa duk wanda yayi kasansa jahili ne. Daga kansa ne yayi sama. Saboda haka duk wanda ya ga bai kai shi ilimi ba to jahili ne. Saboda haka ga ai shine ma'aunin jahilci, daga kansa yayi kasa ne jahilci. To kuzil afu, riko da afuwa, riko da afuwa. Shi kuma riko da afuwa shi ne kaɗai maganin jahilai. Ba yadda za ka zauna da jahili lafiya, wawaye marasa kan gado, wallahi sai in kana riko da afuwa. Shi yasa ya ce kuzil afwa wa amur bil urfi, kayi umurni da alkhairi. Abu kaza na da kyau, abu kaza na da kyau, abu kaza bai da kyau, abu kaza alkhairi ne. Sai ya ce wa a'rid anil jahilin, kau da kai daga jahilai, ma'ana daga wawaye. Shine ma'anan ibadur wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah yana siffanta ibadur Rahman, bayin Allah nagari, sai ce alladhina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa da natsuwa da sanin ya kamata. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka takale su, qalu salama, sai su ce Allah ya baku. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا وقالوا لنا أعمالنا وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Salamun alaikum la nabtagil jahilin. To kau da kai da afuwa shi ke magance tarnaki na wawaye a cikin al'umma. Wani haka kawai baka barar mishi ba, baka zubar mishi ba, kawai in ya ganka da gemu haushin kai ke ji. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ba kuri ba raka da shi.
Kana wucewa ya ce shegu. Masu haka ne, ya haka ne. To Allah ya ce ka yi riko da afuwa, ka yi umarni da alkhairi, kuma ka kau da kai daga jahilai. Allah ya ce wa in ma yanzagannaka mina shaitani nazgun, idan wata fisga ta same ka daga shaiɗan, ka ji ka tunzura, ka ji ranka ya fara saka maka fa ya kamata in je in mai rashin mutunci. Allah ce fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah. Eh, mutumin ya iso ka. Eh, ya iso. Ka san wani haka kawai kana zaune takalmin ka zai zo fita ko daga masallaci ne sai ya taka, sai ya ce maka ba za ka mishi magana ba. Ce mishi malam, kana ganin takalman mutane kana taka, sai ya ce ka ce an taka da. Kaga wannan magana idan ba a yi abu ne an kai hankali nesa ba, sai ka ji ɗaya a kurkuku. Eh, ke me yasa baki yi kaza ba, baki yi kaza ba? Sai mata mutumin nan fa ya mai da ke baiwa ce.
Allahu Akbar.
Sai ta yi tsaki sai ta juya, sai ce a kabita.
Allahu Akbar.
To an jima sai ka ji ana cewa an ba ta takarda. Sai ya zo ya natsu kuma sai ya gaba ba zai yi ba. Ana cewa ka sake ta, ya ce bari dai in gaya muku abin da na faɗa. Eh, akwai wata aya ko suratul Isra'i ne, Allah yake cewa wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubin.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Kun ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce wa qul li ibadi, ka faɗa wa bayina, ba mu ba kenan, yaqulu allati hiya ahsan, su dinga faɗin magana mafi kyau. Duk lokacin da aka zauna ana hira, ana tattaunawa, ana wani magana, duk abin da zaka faɗa ka tauna kafin ka faɗa. Me yasa? Allah ya ce inna shaytana yanzagu bainakum, shaytan na nan na ta kai ka. Wata magana zaka faɗa ɗaya, wani sai ya riƙe ta ya ce da shi kake. Akan wannan sai ka samu kun shekara 3 tsakanin ku babu daɗi. To duk wanda zai yi magana, Allah ce dinga faɗan magana mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainakum, shaytan yana tunziri, yana so ya tada tarzoma a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwan mubina, shaytan ga ɗan adam makiyi ne mabayyana. To ga babu babi da musulunci bai tarbiyyar mu akai ba. To Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nasgu, idan ma wata fisga daga shaidan ta fisge ka, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah, innahu sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi, Allah zai kawo maka ɗauki. To sai Allah ya ce
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na'am.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, suka tsare dokokin Allah, suka ji tsoron Allah, suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wani tunzuri, wani waswasi ya shafe su daga shaidan, zuciyarsa sai ta fara saƙa mishi munanan abubuwa. Ya kamata ya yi kaza, ya kamata ya je waje kaza, ya kamata ya ɗauki mataki kaza. Allah ce tazakkaru, sai su tuna Allah. Fa idahum mubsirun, Allah ta sai gansu a cikin haske, ma'ana sai ka gansu sun dawo cikin hayyacinsu, shine fa idahum mubsirun. Wani zai yunkura har ya fara laifi, kuma sai ya ankara, sai ya faɗaku, Sai ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ya tuna fushin Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah. Allah ce fa idza hum mubsirun, sai kaga kuma sun dawo cikin basirar su da hayyacinsu. Sai tuba kuma da istighfar. Su masu tsoron Allah haka suke. Ko shaidan ya tunzura su, ko shaidan ya musu waswasi, ko ya yunkurar da su zuwa ga saba ma Allah, Allah ce sukan tuna Allah, zakarullaha fastaghfaru li dhunubi, to sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ya ce innal ladhina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wani waswasi ko wani tunzuri ya shafe su daga shaidan, tadhakkaru, sai su faɗaka, sai su tuna Allah, fa idza hum mubsirun, Allah ce sai su dawo cikin hayyacinsu da basirarsu. Wa ikwanuhum, ‘yan uwansu shaidanu, su waɗancan miyagun mutane, ya muddunahum fil gayyi, suna ingiza su cikin ɓata da taɓewa, suna taimaka musu, suna tallafa musu, thumma la yuqsirun, sannan ba sa sassauta. Shine awalam yarau anna arsalna shayatin ne alal kafirin ta'uzuhum
أولم يروا أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Yani aya. Na alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin. Kai mai karatu ko sararo baka sani ba, Allah ya ce mukan tura shedanu kan kafirai ta uzuhum azza, sai su sai da su ta ingiza su ingiza mai kantu. Haka ne, wani yana zaune lafiya sai ya ce mishi yau ba ku yi magana da wacce ba, sai ya ɗauka idan na sai ya kira ta, ita ce ina son ganin ka, sai ya tashi ya tafi, sai ya kai shi sai ya baro shi. Ga wurare da yawa Qur'ani sai ya kai mutum sai ya ce inni akafullah, ina tsoron Allah, sai ya tafi bar mutum. To shine wa ikwanuhum, ƴan uwansu, ya muddunahum fil gayyi, suna taimaka musu, suna tallafa musu cikin barna da taɓewa, sun mala yuqsirun, sannan ba sa sassautawa. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, Allah ce kuma idan baka zo musu da wata aya ba, mu'jiza, su abin da suka yi ta nema a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun karanta ayoyin a wancan karatun mu na sati da ya wuce. Me yasa ba da a musu kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Yace duk wannan aiki ne na Allah. Gafa mu'jizozi da ba da su kirku a lokaci ɗaya ba da ya bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ba wannan suke so, me yasa su ma ba da a musu kaza ba? Allah ke kalu ya ce laulaj tabaitaha, to me yasa kai ba za ka kirkiro da kanka ba? Kul, ka ce inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ka ce aini ina iyaka ina bin abin da ake mun wahayi ne daga Ubangiji, ba na kirkira. Suka ce iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu. Kul, sai ya ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilka'i nafsi, ya ce ba zai yiwu ni in canza qur'ani ko na zo da wani abu akan cin gashin kaina. Yace ba zai yiwu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da ake mun wahayi. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya, ce ka gaya musu iyakar abin da nake bi abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na, ma yuha ilayya, abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na, hadha basair min rabbikum, wannan haske ne, basira ce, wayar da kai ne daga Ubangijinku, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, wa rahmatun, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, da mutanen da suka yi imani. Haka Alqur'ani wayar da kai, rahama ne, shiriya ne, jin kai ne ga wanda suka yi imani. To sai Allah ya ce
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allahu akbar.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Allah ya ce, wa idza quri'a alquran, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara ma alqur'ani, wa ansitu, ku yi shiru ku natsu. Idan ana karanta alqur'ani, yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da har yau mutanenmu ba su rabu da shi, shine don ana karanta alqur'ani sai ga mutum yana sabgoginsa, yana harkokinsa, kuma yana zaune a waje. Allah ne ya umarni, in ana karanta alƙur'ani ku saurara, ku ji saƙon, ku yi shiru, ku natsu, la'allakum turhamun, don a ji kanku. Alƙur'ani rahama ne. Alƙur'ani rahama ne. Alƙur'ani jin kai ne. Magana ne na Ubangijinka. Idan kana da tarbiyya, ko mahaifinka ne yake magana, ai da ka saurara. Mahaifinka ya zo yana ma magana, mahaifiyarka tana ma magana, kana danna waya? Ba zai yiwu ba. To idan ana karanta alƙur'ani, nutsuwa ake, ka ji mai Ubangijinka ya ce. Karanta alƙur'ani ibada ne, sauraron alƙur'ani ibada ne. Allah ya ce la'allakum turhamun, kuma don a ji kanku. Yin hakan zai sa a ji kanku. Wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma cike da tsoronsa. Ba kana ambaton Allah kana hauragiya, kana hayaniya ba. A can ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kira shi cikin kaskantar da kai kuma ƙasa ƙasa, ba da hayaniya da ihu. Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka tuna Ubangijinka, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana cike da tsoronsa, wa dunal jahri min alqawli, kuma ba tare da ɗaga murya sama sama ba. Ba a natsa ba kenan? Ai ba ma abin da zaka ɗaga murya irin wannan ɗaga muryar kuma ka samu natsuwa. Jama'a mun fahimta? To balle abin da ake yi da ihu da tsalle da sauransu. Allah ne a Qur'ani ce wa dunar jahri min alqawl, ba tare da ɗaga murya ba lokacin da kake ambatonsa. Bil guduwi wal asal, safiya da marece, wala takun min al gafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu wajen ambaton Allah. Ba wani lakani da za ka riƙe makanka mafi alkhairi da albarka wajen jawo alkhairi da tunkuɗa sharri a rayuwarka kaman ambaton Allah, kaman ambaton Allah. Innal ladhina inda rabbika, Allah ya ce lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai wajen bautar Ubangiji, ba su kosawa, la yafturun, ba su gajiya, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana. Allah ya ce to innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen ambatonsa, wajen ibadarsa, wa yusabbihunahu, suna tasbihi da tsarkake shi daga duk wani aibi da tawaya ko na ƙasa, wa lahu yasjudun, kuma gare shi kadai suke sujuda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sama ta yi ƙugi. Annabi ya ce kuma ya dace ta yi wannan ƙugi. Sama, annabi ya ce ba inda za ka sa yatsu huɗu, space, wani fili da za a ajiye yatsu huɗu a gun, face mala'iku ne a dankare sun yi sujuda ga Allah. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul A'raf. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi a ciki, Allah ya gafarta mana. Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Sati mai zuwa za mu shiga Suratul Anfal insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Saka da alheri.
Amin.